Idan ya taɓa ice ko wani abin da za a sa shi a kabari, kar a saka. Haka sahabi ya kwanta zai rasu, yake cewa kar ku sanya wani abin da wuta ya taɓa a kan me a cikin kabarina, domin Annabi sallallahu alaihi wasallama ya yi hani a kai. To ina ga kuma wutar da za a zo a banka a kansu. Wani dattijon malaminmu daga cikin dattawan malami a garin Gombe, wanda farkon wanda ya soma samun digiri, ko mu ce doctorate digiri, a field ɗin da ya karanta a gaba ɗaya North Eastern State, shi kaɗai ne. Dattijon na ya kwanta rasu. Malamin da ke riƙe mana majalisinsa idan baya nan, a ranar da aka banka wuta aka zo ake gaya mana ga abin da ya faru, sai muka zo muna tauna wannan matsalar. Sai malamin ne ya je ce me ya faru? Sai muka ce ga abin da ya faru. Sai ya shiru, ya ce wallahi tun da malam ya rasu bai taɓa mafarkin malam ba sai yau. Yake ce masa wane? Ya ce masa eh. Sai ya ce tun da na kwanta a gurin nan ban taɓa jin warin wuta ko alamar wuta ba sai yau. Muna fahimta? To kenan ashe ba a sa wuta. To in ba koyarwa irin wannan na sunna aka samu ba ko, to jagwal yana da yawa. Waɗannan matsaloli da ake tarawa zankame, a yi ta yin su a makabarta ganin wasu sun yi, ko kuma ɗayan ku ya je ƙasar waje ya je ya ga yadda suke. A ba ƙasar waje ba ne karatun, ko Maka ka je ka ba a nan abin yake ba, me mai gidan ya ce. Mun kiyaye wannan da kyau ko? Duk abin da ka gani ko a cikin harami ka ga ana aikatawa, fasalil ulama, tambayi malamai. Malaman nan ka tambayi wanda suke koyi da sunnan Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Wannan abun ko a masallacin mai gida kaga ana yi, to shin haka mai gidan yayi ko haka ya koyar? Kawai shi ne. Ba za a tambaye ka kiyama ta tashi ya aka yi kai kaza ka ce wai na gani an yi a masallacin Makka. Ba a turo ka bi Makka ba, an turo ka bi wanda aka haifa a Makka ya kwanta ya rasu a Madina. Jama'a, ko mun gane wannan? To waɗannan zuwa da kuke kaburburan iyaye da kakanni don a gane kuna kewayewa da block, kuna sanya kwanan wata da sunan wanda yake cikin kabarin yake kwance, da dashen bishiyoyi da kuke yi, da kuma zuwa da kuke yi kuna sa tiles a kayi, ana ingantawa, ana zuba gravels a kayi don mutunci da mutuntawa da ƙawatawa, duk wannan ya saba wa koyarwar mai gida. Bai ce ba, bai yi umarni ba, ba haka ake yi ba. Jama'a, ko mun gane wannan? To shine mala alƙalamin shi bai bushe ba cikin yadda ya koyar da yadda za a rubuta ɗin. To a sani a ciki sai ka kwaɓe su, ka kumun irin waɗannan abubuwa. Kan ku raba takaddun Alƙur'ani a ce to za a yi sauka. Kar ku ce za ku yi fidda'u. Me fidda'u? Ma'ana fansa, a fanshi wannan mutumin in ɗan wuta ne yanzu ku kun yi taro kun je za ku fanso shi. Malaman sunna suka ce daga jin maganan fidda'u yana gwada kenan kana tsammanin ma wanan a wuta yake kenan. In ba haka ba, wani mummunan zato za ka ji bari ka je ka fanso shi. Mun gane wannan da kyau ko? Ka yi masa addu'a Allah ya fitar da shi daga ƙangi da ƙangin da yake cikin, yana cikin wani hukuma, yana cikin rahama kuma Allah ya tabbatar da rahama a kan shi. Ko mun gane wannan? Sai yake cewa kuma kar ku je ku dinga sanya me? Kar ku Dinga sanya abin da ya shafi fitilu ko kuma candles da ake sawa a ciki, domin sanya candles yana gwada aiki ne irin na majusawa. Wannan shine abin da a taƙaice gaba ta 10 ta koyar da mu. Mun yi haka don waiwaitawa ga adon tafiya. Da haka wannan shine ƙasar na uku da za mu shiga. To ga kiyaye, wannan karatun ba zai cika maka ba, kuma ba mu yadda ka yaɗa iya wannan kaɗai ba. Dole ka ɗauko mana na ɗaya da na biyun da muka yi. Sannan sauraron na uku ba zai cikata maka abin da muke buƙata ka amfana da shi ba, sai ka saurari na farko da na biyu, sannan cikon na uku da na gaba ya iya baka buƙatuwar abin da muke so ka fahimta. Na 11, sai ka ce wa u'limukum wa ushidukum anni qad samahtu kulla insanin takallama fi haqqi. Za ka iya rubuta wannan a cikin wasiyarka. Ka ce lallai ku sani kuma ina shaida muku cewa lallai ni na yi rankwafe, na yi rangwame, na yi sunkuye, na yi sauƙi, na yafe ga duk wani mutumi da ya magana ya yi kutse cikin haƙƙina. Wa arju an yusamihani kulla man ya'rifu. Ku sanar da duk wanda ya san da ni, ni ma ya mun afuwa game da abin da na taɓa yi mishi, ya ɗaga mun kafa. Yau ba na duniya, ku bi su ɗaɗɗaya kuna roƙon mun cewa su yafe mini. Wa yasfu an haqqihi in kana lahu alayhi haqqu. In akwai wani abin da yake bi na na haƙƙin wani abu, da Allah ya kau da kai, ya mun afuwa, kar ya bi ni da wannan ya ta jin haushi na akan wani abu da ya sama ni na ci zarafinsa a kayi na haƙƙinsa, ya mun afuwa ya yafe ni. Wa usi ahli wa auladi, sai ka ce ina wasiya wa iyalaina da 'ya'yayena bi akhir wasiyatin awsa biha Rasul sallallahu alaihi wasallam, wanda manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama yayi ne yayi wasiya da shi. Suwaye wasiya? Yayi wasiya wa ummatahu, al'ummarsa. Faqad rawa al-imam Ahmad عن علي رضي الله عنه قال: كان آخر كلام رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم، ya ce ya kasance ƙarshen abin da Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya yi ta wasiya da shi yana yawan faɗe shi ne: as-sala, as-sala, a yi sallah, a yi sallah. Ku ji, a yi sallah, a yi sallah, sallah ne sallah. Kun manta wasiyar Annabi? Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya kwanta yana rashin lafiyan bankwana, rashin lafiyan mutuwa wanda ba zai tashi a ciki ba. Amma me yake cewa? Yana kira, ya ce: "Ya Aisha, ke Aisha, muru Ababakarin falyusalli linnas." Ce Abubakar ya mutane sallah, saboda tsabar magagin mutuwa sai suma. In ya farfado sai ce: "An koyi sallar nan?" Sai ta ce: "A'a." Sai ce: "Lokaci yana tafiya, muru Ababakar falyusalli linnas." Sai kuma ya kara suma. Haka ta je ta dinga kira, tana cewa: "A'a, a umarci wani da ya yi sallar nan, domin na san mahaifina Abubakar, idan aka ce ba za ka iya zuwa ka ja mutane sallah ba, to tabbas hakika yanke ba shakku shi ko ba zai jiyar da jama'a ba sai kuka. Da haka ka yi haƙuri a sa na Abubakar. Umar ya fi shi ƙarfin zuciya." Shi ne yake cewa: "Muru Falyusalli linnas. Na san da Umar, amma ku ce Abubakar ya bi mutane sallah. Me yasa? Saboda Annabi yana da garanti akan wa? Sayyidina Abubakar. Thaniya thnayn idh huma fil ghari idh yaqulu li sahibi. Duk yana da garanti a kansu, amma martaba lakinna masiddiqu minhum afdal. Sai dai as-siddiqul akbar ya fi su daraja da girma a wannan babi. Annabi cewa yi da akwai wanda zan kama hannun shi a matsayin badaɗi mu je lahira da shi, da kai ne Abubakar, amma Allah ya riƙe ni badaɗi a gurin shi. Kaga daraja ba ɗaya ba ne. To amma ku umarce shi ya yi sallah. Da Sayyidina Abubakar aka sanar da shi, ya shige ya yi kabbara. Annabi ya ji jirin an amsa kabbara ana sallah. Yau ma'alƙar sajfa. Annabi sai ɗaga asabari ya tashi yana dogarawa, ya zo ya leƙa, ya ga kaf al'umma ana bayan Sayyidina Abubakar ana sallah. Ya kalle su cikin masallacin nan tsaf, sai murmushin da bai ƙara ba. Murmushi ya yi. Mai riwaya ya ce haske da fari da muka gani a fuskan manzan Allah, yadda murmushin Annabi ya murmusa a masallacin, sai ya sauke asabar ya koma ya kwanta ya rasu. Yake cewa lokacin sai da muka fitinu domin fuska shi wane takardar Alkur'ani da haske. Sai muka fitinu mu bar sallar nema mu je mu rungume manzan Allah, abinmu ya samu lafiya. A'a, Annabi murna yake yau ya bar al'umma kansu a haɗe. Zai je wa Allah da cewa ya bar al'umma kansu a haɗe kuma ya basu suna sallah. Shine as-sala, as-sala. Kai ma ka gaya wa 'ya'yanka da iyalanka da zuriyarka ku yi sallah, domin babu rabo ga wanda baya sallah. Ko a yanzu kama kana umartar iyalanka wa amur ahlaka bis salati wastabir alaiha, to ka sani ko za ka bar duniya akwai buƙatar ka sanar da su wasiyata a kanku shine ku tsai da sallah. Ina fatan jama'a sun gane. Sannan kuma ittaqullaha fi ma malakat aymanukum. Yanzu babu ne, babu bayi. Da haka ku ji tsoron Allah cikin abin da bayi, ma'ana kuka mallaka na bayi. Wannan shine gaba na 11, sai ka rubuta shi. Gaba na 12: هذا ما أوصي به أنا في حال الصحة وتمام العقل. Sai ka rubuta ka ce wannan ni nake rubuta shi da kaina, wasiyata ce, ni ina cikin halin ingancin rayuwata, ƙwaƙwalwata bata gushe ba, ma'ana ina cikin cikar hankali. Ana sai ka ambaci sunanka. Mun gane wannan da kyau ko? In ka ambata sai ka ce waladayya mina zaujati, ina da adadi na mataye, adad, sai ka faɗi adadinsu. Wa hunna, sai ka so jero su. Su ne idan mace ɗaya ne sai ka ce waladayya mina zauja, ina da mata guda ɗaya wacce sunanta kaza da 'ya'ya kaza. Mun gane? To yadda za ka rubuta wa hunna su ne kamar haka, sai ka kawo na ɗaya, sai ka sa sunan ismu zauja, ma'ana sunan matar. Waladayya minha adadu, ni tare da ita ina da adadi, sai ka faɗi adadi uku na 'ya'ya maza, kuma adadi kaza na mata. Mun gane?
Sai ka ce wa hum, su ne, sai ka dinga rubuto sunayensu, saboda idan baka sanya guda ɗaya ba a ciki, aka ƙaƙabo wani aka ce shi ma ɗanka ne, to akwai matsala nan. Domin me yasa? Ka riga ka faɗa a sama, hadha ma usi bihi ana fi hali sihhati wa tamamil aqli. Shine ramzin kawai. To da haka kenan ashe kullum kana ƙoƙari ne ka jaddada wasiyarka. In ka samu ƙarin ɗa sai ka canja wasiyar kenan. Mun kiyaye wannan da kyau ko? Sai ka rubuta ƙari akan abin da kake da shi, sai ka kai typing, sai ka dawo waɗanda suke tare da kai sai ka rarraba musu, sai ka ajiye kwafi ƙarƙashin filonka. Domin babban abin da ake so kawai banka da filonka ake so a yi, sai a ɗauko mai wasiyar, ba a so ta yi nisa. Maki ɗin sef ɗinka kake sa a ƙarƙashin filo ko? To sai ka sanya na biyu, mun gane, zauja kaza, sunan matata ta biyu kaza, mun aihu ‘ya'ya kaza da ita, kaza maza kaza mata, su ne wane da wane da wane da wance da wance da wance. Mun gane wannan da kyau ko? Haka za ka yi in matan biyu ne, in uku ne, in huɗu ne, in ma kaza ne, duk sai ka rubuta. Ga wata mulahaza. To shine nan kuma bayan ka rubuta wannan sai ka zo daga ƙasa sai ka yi rubutu. In akwai wani abun da ka sani ka riga ka ba wa matayen da 'ya'yayen, sai ka ce to kaza da kaza da aka gani a gurin wanci, to fa nata ne ba nawa ba ne. Mun gane wannan da kyau ko? Ɗana kaza kuma daman kaza da kaza ɗin nan nashi ne. Nan ne za ka faɗi gida da yake ciki na kaza daman na mallakar masa, kaza kuma da yake yi na jari daman na riga na bashi, kuma dukkan 'ya'yana na ba su kaza da kaza, wane yana da kaza, wane kuma ƙarin kaza da ya samu ɗin nan daman nashi ne, ko kuma ya min hidima akan kaza na biya shi da haƙƙi kaza. Duka waɗannan za ka yi saboda kada ka bar fitina a baya, a zo ana maganganu akan abubuwa da ka bari a ce wane ya yi dominating kaza da kaza. Kai da kanka sai ka waddaha waɗannan. Ina fatan mun gane. In akwai kowane guda ɗaya ka ba shi gida sai ka gaya mishi, sai ka rubuta a ƙasa. In akwai mota da ka ba su sai ka ce motocin da suke tattare da su nasu ne. Mun gane wannan da kyau ko? Wannan dai ka kawo su ba tare da samun saɓani ko kuma samun wata matsala da za ta zo ta biyo baya ba. To sai magana akan abin da ya shafi bashi. Me yasa? Sai ka sa gaba na 13, matsala ta bashi. Domin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama yana cewa nafsul mu'min mu'allaqatun bidaini. Shi ran bawa mu'mini yana rataye ne da me? Da bashin da ake binsa, hatta yuqda anhu, har sai an biya mishi. Me yasa? Saboda hadisin da al-Imam Ahmad da al-Imam Tirmidhi suka rawaita. Wa inni ushidu Allah, sai ka kawo wannan. Ni ina shaida wa Allah Maɗaukakin sarki, anni kuntu anwi sadada daini, Allah ne shaida, ni ina iya ƙoƙarin in ga cewa na biya wannan bashin da kaina. Fa adrakatni almaniya, sai mutuwa ta riske ni, qabla sadad, kafin me? Kafin in biya. Haithu qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, Ta yadda Annabi yana cewa addainu dainani, basuka da kuke gani, duk wanda ya ci bashi ƙarƙashin biyun na yake, babu na uku. Duk wanda ya ci bashi, ya ci bashi ne ƙarƙashin matsala guda biyu. Bashi na farko, ka ci bashin da niyyar za ka biya, ko kuma ka ci bashin a matsayin ka ci bagas. Haka ne wallahi mala. Akwai wanda na san matsala ta faru irin haka, aka ce wani ka ji tsoron Allah, ka sani kuɗin nan in ba haƙƙinka ba ne ka dawo da shi. Yaki yanzu in ka gan shi a gari ba za ka saye shi sisi ba. Wani kuma daga cikin al'ummar an ce masa wane ka je na barka da Allah, in kiyama ta tashi za ka biya. Ya ce mutum nawa, kai na nawa kenan? An yi ta tafi dubu. Yana faruwa, bashi ne. Ina fatan mun gane. To ko ya zama mutum ya yi ci bashi don kar ya biya, ko kuma mutumin ya ci bashi don ya biya. To alkawarin Allah ne, ko nawa ne ka ci na bashi, ku kiyaye. Duk mutumin da ya ci bashi da niyyar tsakanin shi da Allah zai biya ko? To akwai alfarma, malam ya shigo, ga nan kujera mun ajiye mishi nan. Malam Ikrima tana da ya shigo. Mun gane wannan da kyau ko? Da haka duk mutumin da ya ci bashi don ya biya yana da martaba guda biyu, ku saurare ni da kyau. Na farko, Allah ya yi alwashi zai sauwaƙe wa wanda yake da bashi a kan shi da niyan zai biya, Allah zai sauwaƙa mishi hanyar biya. Kun ji ɗaya? Na biyu, idan ka mutu ba wanda ya san ana bin ka bashin nan, baka biya ba, kiyama in ta tashi Annabi zai tsaya maka a madadin wannan bashi. Me faɗuwar ka? Me sai ka ci bashin a dole ba za ka biya ba? Ana cewa ka ci wuta wani balfe ma dariya ce ta fi dubu, ko ya ce ma ba yau aka fara ba, shi ya ɗauka farau ƙarau. Wannan daga ji ka guje shi, in kana abokanta da shi ka ƙaurace masa. Wallahi da kunne na na ji wani yana cewa wallahi jahannama ko a taya sai sun je. Ana yi masa dariya yana tafi, ko shi yana jin ya gawurta cikakken ɗan iska kafiri ke. In ba haka ba ya za ka yi toro ko ga wutar jahannaman Ubangiji wanda baya shigarwa sai waɗanda suka fusatar da shi. Wanda ba ya fusatar da shi idan ya roƙe shi gafara dai masa rahama. Amma kai ka ce ko an ki ko a taya sai kun je inda jahannama, a bar ku kawai ku bugi duniya ku more ta. Ga ta nan, ka tashi ka ɗebe ta sai ta ce rage ni ba ni da kyau. In ta ga ka zunkuɗo da ƙarfin bala'i ka ɗebe ta sai ta ce ɗebe ɗebe, awa kamar kai ɗin nan ka ɗebi ɗan wannan sai ka ƙara, ƙarshe kana ɗaga za ta kifa ka. Duk mutumin da ya ɗebe ta kaɗan kuma sai ta ce rage ni ba ni da kyau, ka rage, domin ta tashi kifar da kai ma ta kifar da kai a hankali. Nawa ka ambata a cikin baya waɗanda su ake ji a gari ko a duniya ko a Najeriya? Ina suke yau? Ina ma aka san kaburburansu? Wani ma yana raye ba a sani ba ko ya mutu ne ko yana raye ne oho ba a sani ba.
Ambatan shi ya shuɗe a wancan lokacin kuma su wane kenan. Ita ce duniya. To ina shaida muku cewa ni ina da niyyar biyan wannan bashi, amma sai mutuwa ta yi min gaggawa. Fa adrakatni maniyatu kenan, sai ta yi min aure qabla sadat, kafin in biya. Haythu qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ta inda annabi ke cewa addainu dainani, bashi da kake gani iri biyu ne. Faman mata huwa yanwi qada'ahu fa ana waliyuhu wa man mata fa ana waliyuhu. Duk mutumin da ya mutu yana da niyyar biyan bashi, to ni zan jibinci al'amarinsa. An ɗauke maka wannan. Wa man mata wa huwa la yanwi qada'ahu, amma duk wanda ya mutu bai da niyyar biya, ya ce fa dhaka alladhi yu'khadhu min hasanati. Wannan shine zaka ji ana rabon ayyukan shi na kirki in kiyama ta tashi. Laisa yawma idin dinarun wala dirham, a ranan babu dinari ballantana dirham. Rawahu Ibn Majah bi isnadin hasan wa Tabarani fil Kabir. Wannan Imamu Ibn Majah ya rawaita da al-Imamu Tabarani. Wa astahlifukum billah, ina haɗa ku da Allah, ina haɗa ku, ina gama ku da Allah, an tusri'u fi saddi daini, ku gaggauta gurin biyan bashi na, saddadallahu ankum, kuma Allah daidaita al'amuranku. To shine ake so a yi gida, kamata ya a zano shi sai a ɗauka. Ana so ka yi column haka, kun san column ai, kun san vertical da horizontal ai, ko horizontal line da vertical da waye waye, kun sani ai. To ban san shi da Hausa ba, Malam Musa ba. A'a, kai kake cewa kafi ne Hausa, yau na tsallaka. Shehi na mutanen Kano, wani zanen da ake yin shi a tsaye kan me ake ce mishi ne?
Na'am.
Tsayayyen zane da kwancacce kenan za mu ce ko yaya?
To ai mallam, mu ma dai ba mu da wata kalma, kalmar ba tamu bace, taswira muke cewa, kuma ba tamu bace.
Taswira, kaga larabci ne shi ma.
Na'am. Na'am.
To misali dai column na farko sai shine column na farko, kun gane ai ko? Za ka yi horizontal da vertical haka, wanda ka sa a tsaye column ɗin da za ka yi a sama sai ka ce sunan wanda nake bi bashi ko sunan wanda yake bi na bashi. Mun gane wannan da kyau ko? Sai ka zo column na biyu, adadin bashin da yake bi na. Column na uku, kalan bashi shine nau'ud dai, shin kuɗi ne ko menene? Sai ka sa column na me, na nawa kenan? Na huɗu, sai ka sanya adireshinsa. Column na biyar, sai ka sanya namban wayansa, ta yadda in an tashi kawai za a same shi da ya yi. Mun kiyaye wannan da kyau ko? To sai ka jero su haka ko guda nawa ne, haka za ka yi column na farko mai, sai ka sa serial number, number one shine wane wane. Mun gane wannan da kyau ko? Sai ka sa na biyu abin da yake bi na bashi, ƙimar abin da yake bi na, nau'in kalan abin da yake bi na, sai ka sa adireshinsa, sai ka sa mai number waya. Mun kiyaye wannan da kyau ko? Sai ka sauko ƙasa, ka rubuta heading ɗin shine waɗanda suke bi na bashi. Sai ka zo ƙasa kuma Sai ka ce waɗanda kuma ni nake bin su bashi, saboda a karɓo daga gurinsu a biya waɗannan basussuka. Waɗanda suke biye da mutum farkon karatu muka ce idan mutum ya mutu, ya rasu, in ji Bahaushe, wasu suka ce ka a ce ya mutu. Idan ya rasu to ba a ɗaukan dukiyar shi a ce ai ya mutu ya bar gado. Sunan abin da ya bari ba gado sunan shi ba, sunan shi tarika, abin da ya bari. Yaushe ne abin yake dawowa gado? Shine ranar da aka gama ɗiban kuɗi daga kuɗin aljihunsa da kuɗin da ya bari, aka sayo likafani, aka biya telan da zai ɗinka likafani. Ɗinki wani iri, ƙila fallon bayi da tsayi, sai an yi haɗi da haɗi, an biya shi. Ƙasar idan ya kasance ba irin ƙasar mu ba ne nan da muka rena kan makabarta, wani gurin ƙasar da za ka saya don binne ɗan uwanka sai ka je ka biya gwamnati harajin inda za a binne ɗan uwanka. Amma nan kawai jeji ake samu, wawa keken jeji, sai a bi sai a ɗiba kawai, sai a ce ku ƙara faɗinsa ta wuri kaza. Rahama ce min indillah. To sai an biya kuɗin inda za a je a binne, a biya kuɗin motar da za ta ɗauke ka idan ba ta sadaka, a biya kuɗin masu tono, duk daga kuɗin aljihunka, duk daga tarika. Mun gane wannan da kyau ko? Shi yasa makabarta ba a rusa makabarta. Wasu da suke cewa in ya shekara 40 za a iya ne, magana ba ta da ƙarfi, ba ta da inganci. Da aka makabarta ko shekara miliyan sunanta ina makabarta. Ba a gini a kai, ba a sayarwa talaka ko mai kuɗi ko gwamnati ta yi aiki da shi. Wannan guri ne na Allah kaɗai, domin jejin na Allah ne, ƙasa ta Allah ne, shi yake gadon kayan shi. Ina fatan jama'a sun gane wannan gaba. Ƙarƙashin wannan sai kuma a zo a biya basussuka da suke kan shi. In an gama biyan bashi na kan shi, sai a dawo wasiya. Min ba'di wasiyati, bayan wata wasiya da yake da ita, audainin ko wani bashi, to sai a biya wasiya. E, na yi wasiya kaza a ɗauka daga cikin dukiyata a bawa ne. Nan sai an cire, nan kuma sai an sa malamai masana sunna, ulama rabbaniyun, fuqaha, su dubi dukiyar, shi ma ya kai shi ma ya wani wasiya ne na cewa bar wani kaso. Sai a duba dukiyar da ya bari, shin a cikin abin da ya wasiya a ɗiba daga dukiyar nan ta yi sama ko ta yi ƙasa daga 1/3 dukiyar? In ta yi sama da 1/3 dukiyar, sai a rusa wannan, sai a dawo zuwa ga abin da Annabi wasiya a kayi, sai a ba wa mutanen nan haƙuri. Mun gane wannan da kyau ko? Sai a ruguje ta, sai a ɗauki 1/3, sai a rarrage daga cikin abin da shi wasiya a ɗauka a basu. Sai a ce ku yi haƙuri, dukiyar ta zarcewa inda Annabi ya mata sita, da ka ba nashi za a bi ba, na mai gidan shi za a bi. Ina fatan jama'a sun gane wannan. Ƙarƙashin wannan kaka je kana gunaguni, to nan ma sai an fitar. Sai a duba shin daman dukiyar zakka ta zagayo a kanta? Eh, to sai a cire haƙƙin Allah, domin shi ma ba nashi ba ne a lokacin. Sai an cire wannan. Duk dai abin da malaman nan suka ce haƙƙi ne sai an fitar da su, to sai an fitar.
Kun gane magana ta? Kaka ɗauki iya waɗannan da na faɗa ka ce iya su ne, a'a, sai na ce a tara zuwa kuma suwa. To ya rage abin da suka hango na haƙoƙi da za a cire sai an cire. An gama wannan, eh, to sai dukiyar ta dawo dukiyar da za a raba gado. To gadon nan kuma sai Allah ya ƙi barin mutane su raba, da kanshi sai ya raba a sama. To sai Allah ya jarrabe ku da ma'ana mahaifin ya samu ɗa daga cikin 'ya'yan shi fitinannu, har ka ji ma uba duk yadda yake son ɗan shi yaji yana ce masa wallahi kai da rayuwarka gara mutuwarka ya fi kwanciyar hankali gare ni, bala'i ne. To in ya kai ga irin wannan matsalar har mutuwa ta zo masa sai ya ɓata mishi rai, sai ce ban yadda ba ko na muku ku kirawa ne akan gawata, sai ku ce to baba. Ko na mutu ban yadda a ba wani gado ba, sai kira sunan babban ɗan shi, wani ka ji ko baka ji ba? Sai ka ce na ji baba. Me na ce kar a ba shi gado, ka ji wannan? Eh, sai ka ce eh ka ji, sai ku yi ku lallaba shi ya mutu. Domin ai gadon Allah Maɗaukakin sarki shi ya raba shi a sama ba baban ba. Da haka baba Allah ya ji kanka da rahama. Domin ka ce a'a baba ai sai ce shi kenan, sai a ce kana faɗan wani magana sai a ce to za a mai da shi asibiti, hawan jini ya ƙara tashi. Kai ma in ya tashi sai ya tsine muku albarka gaba ɗaya, ko ba haka ba? A sai ku lallaba shi. To baba na ce kar a ba shi gado ba za insha Allah ba yadda dai ka faɗa na ji, eh ji ka yi ka ji, ka ce eh ka ji, to kar a kauce daga wannan. To duk wani wanda ya dawo daga baya sai yake cewa ai ga wasiyar da baba ya yi akan wannan, sunanta wasiya ja'ira. Ja'irar wasiya ba a hukunci da ita jama'a. Mun kiyaye wannan? To kaga wannan ma dole al'ummar musulmi su sani. Kaza ɗin nan banda wane, banda kaza, banda kaza. Ko mun kiyaye? Allah ya shirya da mu. To sai nan ma sai kai columns, yadda kai adadin columns ɗin waɗanda ake bi ba kake bi bashi, in suke bin ka bashi, haka za ka yi columns ɗin waɗanda me kake bin su bashi, don a san su wane ne idan an karɓi dukiyar za a mai da dukiyar gare su. Sannan abu na farko da ya dace bayan mutuwarka a gaggauta yi, shi yasa marmaza za ka ce me, don Allah ku gaggauta, ina haɗa ku da Allah, unshidukum billahi, astahlifukum billahi, ina rantse muku da Allah. Wannan rantsuwa na talab ne, na neman a yi abin da kake buƙata ne, don girman Allah ku yi gaggawan biyan wannan bashi. Saboda Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama abin da ya faru a zamaninsa na ganin ga wani ya kwanta ya rasu ana bin shi bashi. Annabi da idan an zo da bashi kafin ya samu wadata yalwatacciya, da ya ɗauki cewa idan ma mutum ya ci bashi bai iya yadda zai biya ba, ni ne waliyinsa, ni zan jibinci al'amarin biyan bashi. To sai ya zama a lokacin Annabi idan ya zo ya tsaya a kan gawa sai ya juya sai ya ce ana bin ta bashi? In an ce eh, sai ya ce sallu ala mayyitikum, ku yi gawar ku sallah. Sai Annabi ya fice ya tafi shi. Me yasa? Saboda za ka ci bashi ka kwanta ka mutu da ita, sai kuma ga kiyama ta tashi ko ga kanan za ka shiga aljanna, wannan bashin sai hana maka shiga aljanna. Shine ya ce wa wani ya zo zai yi sallah har Annabi ya juya sai wannan mutumin tausayi ya kama shi. Ya ce dirhami nawa ake bin shi? Aka ce kaza. Ya ce Annabi ka dawo ka masa sallan nan, ni na lamunce zan biya. Ya ce tun da ya sallan nan bai samu zaman lafiya ba, wallahi tun da Annabi ya ja shi, ya ja sallan nan ba haɗuwa da Annabi da zai yi da shi sai ya ce ka ku biya bashi.
Ya ce a ranar sun haɗu sau, ya ce sai da ya tabbatar ya biya, ya ce ka biya, na ce na biya. Ya ce yanzu ne ya samu hutu, yanzu ne ya huta. Albishirin bashi, idan ka ci bashi ko haɗa da addu'a, ka ne kana roƙon Allah, Allah ya hore maka yadda za a yi ka biya bashi. Ta na masu cin bashin kaji, kaza ka ci bashinsa, ba daruriyat ba, ba hajiyat ba, me tahsiniyat. In baka ci nama ba za ka mutu ne. Ni fa ba da wani nake a nan gurin ba, amma misali nake, kai in baka ci nama ba mutuwa za ka yi.
Ana to in kawa yake ba a bi sai an haɗa biya ko?
A kai kuma kana so ka buɗe wani babi. Mun gane wannan da kyau ko? Ina tuna maganganun Malam Adamu da Koro ne. An kai masa wai ana kasa haka kawai sai a kawo a yi masu banda na kifi ɗin nan. Aka rawa kallahu ga ana tallan banda. Eh, sai ƙarshen wata a biya, ya ce. To me ya zafi? Dole sai na ci ne? Aka ce Allah ya ji kan malam. Ba dan ya rasu ba. Malam darasi ne a cikin al'umma. Ya ce a'a, ya za ku sa ni abin da zan ci sai na ci bashinsa? Bayan ina da abinci, nama ya kun mun talla, zai kun sa na ci bashin nama, ana dole ne, dole sai na ci naman ne aka ce muku? Aka ce a wani zuwa ƙarshen wata, sai ce to ba zan karɓa ba. Shi yana mamaki ya za a kawo maka nama ka ci kuma bashi. Ana dole ne. Abinci shine me? Dole. In ba abinci shine za ka je ka ciwo bashi. Saboda mai gidanmu ya ba da me? Jingina na me? Na silken shi akan ya ciwo bashin abinci har ya kwanta ya rasu bai biya ba. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kuma daga gurin Bayahude, kaga me ake cin bashi? Na? Sai abin da ya zama dole shine abinci, shi kuma ɗan adam Allah ya shi dole sai ya ci. Amma dole sai an ci nama a rayu? Malam Abubakar ina jin to a sani irin waɗannan basussukan ba wajibci a cikinsu, ba tilasta mai aiki, ba dole a ciki, da haka abi a hankali. Waɗannan su ne lokaci ya yi, da haka muna kan gaba na nawa? Na sha nawa? Na 13. A ƙarƙashin na 13 ne muka rarraba shi. Mun gane wannan da ke ko? Muka fitar da kwalbi ɗin farko, duk suna ƙarƙashin al'amarin bashi ne, unwan ɗin kenan. Da haka muna roƙon Allah Maɗaukakin Sarki da ya sanya alkhairi da albarka cikin abin da muka faɗa, wanda muka yi kuskure ko tuntuɓen harshe Allah ya yafe mana. A kafin karanta tambayoyi, akwai wata 'yar uwa da take fama da jinya, wanda hadda a yau za a yi mata aiki ma, amma aka ɗauke aikin zuwa zai kai zuwa gobe. Tana buƙatar 'yan uwanta al'ummar musulmi su sa ta a cikin addu'o'i. Allah Maɗaukakin Sarki ya sa a yi aikin nan lafiya, a gama lafiya, kuma Allah ya sa sanadiyya sababin samun lafiyar ta kenan. Allah kuma ya sa a yi shi cikin inganci da aminci. Muna roƙon Ubangiji Allah ya mana jagoranci. Allah Mustapha, bismillah. Duk da yau ya yi tafiya ya bar ni a gari, ni kaɗai na ini. Ai ba wanda ya gan shi a sallan Juma'a, ko akwai wanda ya gan shi? To akwai daɗi ne haka?
Assalamu alaikum warahmatullahi. Malam, Allah ya saka maka da alkhairi.
Garin makaɗa kenan.
Allah Ubangiji Mu da muka saurara, Allah Ubangiji ya sa mu amfana da shi. Duk aiki guda ne. Mu mun je da'awa ne. Saboda haka mana uzuri.
Amma me yasa bai tafi da ni ba?
Kalma za su yi kuka. To Allah ya saka da alheri. Malam mai wannan tambaya yana cewa shin wasiya ya ta'allaka ne ga waɗanda suke da iyali kawai, ko kuma shi goro da ba shi da mata balle 'ya'ya zai iya yin wasiya, in kuma zai yin tuwa zai yi wa? Ya ce wai wasiyan iya masu iyali ne za su yi wasiyan ko har da shi da bayi da mata, in kuma zai yin tuwa zai wa?
A'a, sai ka yi wa al'ummar da suke tare da kai. Kowa ne, duk mutum musulmi ya shiga ciki. Shi yasa muke cewa ba ka bin mu bashin komai. Da haka tun daga kasa ɗin farko mun faɗi wannan. Duk mutum musulmi, haka sahabi Abdullahi ɗan Umar ya faɗa. Da haka ya ce tun da ya ji haka ma bai taɓa yin kwana 3 ba illa wasiyatuhu maktubatun inda. Face wasiyarsa tana nan rubuce a gurinsa. Don haka kowa ya ƙoƙarin rubuta nashi. Mun gane? Muna matasa ina tunawa duk waɗannan wasiyoyi da kuke ji, la ina tuna tun tuntuni wallet ɗina ba na rabuwa da wasiya a cikinta. Komai yana cikin me? Yana cikin wallet ɗina. Tun ina goron ba shi kenan ba. E wai ka gane abun ba iya kai kaɗai ba ne, ko ai goron takan ai ko Abu Yusuf, tun muna kwana masallaci da kai. To tun wannan lokacin kowa zai rubuta wasiya. Ai kana da bashin da ka ci. Yanzu in an ritsa ne an ritsa ka, kila ka fi ni cin bashi. Duk wani mai Indomi ba wanda baya bin ka bashin ya kai katan 10. Goro da cin abun nan. Ko ba haka ba? Indomi nawa ne baka ci, wanda ma suka yafe maka, ka je ma wani har ka karya jar, ka karya shi ma. Sai ka rubuta su wani mu muka karya su, suna talla Indomi da shayi da biredi. Mun gane wannan da kyau, dukkan rubuta ka ce a yi ƙoƙari a haɗaka a san yadda za a yi. Allah ya mana jagoranci. Da haka kowa sai ya abin nan sai ya yi.
Malam, wannan tambaya yana cewa da Allah ka warware musu matsalar. To yau kamar yadda aka sani an dawo karatun majalisi, saboda haka ban ga 'yan Hisba suna zagawa dangane da
E, akwai wasu ayyuka da kamar muke ganin bashi ne mun ɗauko su a baya. Waɗansu ayyuka ne da kuka lura ƙarshe-ƙarshen shiga Ramadana sai muka ce akwai wasu ayyuka da suka mana cibayo. Mun gane wannan da kyau ko? Waɗansu abubuwa ne dai wanda wasu suna cikin wani bala'i haka muke ga za mu dakatar.
Ai an faɗa nan akwai gini da
Mu ɗan yauwa. To dai Malam Mustapha na.
ai mun faɗa lokaci akwai gini na wasu gajiyayyu da ake yi, saboda haka aka dakatar da kuɗin sa kuɗin a cikin asusun wannan aji.
Ƙwarai da gaske.
Ga damuna.
Saboda haka to ga damuna ya kewayo, ana so a rufa a ƙarisa musu. Za a ci gaba 'yan satuttukan nan, abin da aka karɓa shi ma yana nan a ba za a sa shi a lissafin da muka tsaya ba. Yau ran da za a kuma sawa a asusu to za a faɗa wannan, za a ci gaba da wancan aikin da aka fara insha Allahu ta'ala. Don haka 'yan Hisba sai su zaga.
Sai wasu sun taimake su domin hizban sun yi kaɗan.
Yauwa, to malam mai wannan tambaya yana cewa don Allah ka warware mana matsalar sallar asuba
Malam Ibrahim. Ba ku su da yawa a ciki. Na'am.
da ka ba da misali a huɗuba ɗazu. Ni ba na nan ne ban san wani misali ka ba wata sallar asuba wani.
Wai me?
Ka warware musu matsalar sallar asuban da ka ba da misali ɗazu.
Ai na yi haka ne saboda kowa koma makaranta. Ba zan bayar da amsa ba. Kowa ya samu malami ya tafi ya tambaya. I, in duk wani abun ka za ka ce akar maka, shi yasa da yawa ina da raha. Akar makalla wata 'yar matsala ce nake son yi tambaya a kanta, sai in kashe, sai in ce ma to ran da ta girma ka bugo, sai in kashe. A to ya ce ya, ni kuma kila a gurina ba ya bace. Kila.
Kila har an yi aurenta ta zama uwar 'ya'ya, ko ba haka ba? Da ka ce mun akarwan kalla wallahi wata 'yar matsala ne, to da 'ya ce ai da ka ya to, amma tun da ka bugo min kila ta zama babba ke, sai in ce a ka bari ran da ta girma ka bugo mu. Mun gane wannan da kyau ko? Kowa ya koma makaranta. Na yi haka ne don challenge. Su ai ɗalibai da muka yi karatu ranar da ke ce musu matsaloli ne na sallah, amma ku gane da yawan mu muna da matsaloli. Ai ɗazu wani bayan mun tashi ne ya bugo mu ya ce ai tun da aka tashi karatu ya karanta wasu littattafai, amma sai daga faɗan wannan magana sai ji kanshi ya zama kwanko, ya ji kawai kamar bai taɓa yin karatu ba. Ya koma ya bi littafin ya je ya dawo, duk matsalar bai ganta ba. Ya ce to amma ga tashi abin da ya hararo, ga abubuwa, ga abubuwa. Na ce masa ya yi daidai, abin da ya canka ɗin daidai ne, haka ake son karatu. Amma kawai ka je yanzu tun da muka tashi ka je ka sha gwatanka da abubuwan ka kuma ka zo ka ce a bayyana maka haka siɗiɗi ba saɗaɗa. Allah ya ji kan malam Jafar. Ya ce wallahi ba zan faɗa ba. Alherin Allah ya kai mishi. Na.
Malam, mai wannan tambaya yana cewa yakan ga wasu a makabarta sai su je su ajiye kasko su zuba ruwa kusa da kabarin wani mamaci, wai da niyyar tsuntsaye ko wasu dabbobi in sun sha ruwan Allah ya ba shi lada. Me ya halaccin wannan?
Ba lada. Wannan wata bid'a ce wanda ma anzalallahu biha min sultan.
Sabuwa.
Duk irin wannan sai ka rubuta in a garinku ana yanzu. A in kun lura iya abin da muke faɗan nan fa galibi abin da muke samu ne a iya ƙasashenmu nan. Amma akwai abin da kai yanzu da kake sauraron mu ta kafofin yaɗa bayanai na zamani yana faruwa a garinku. In baka san me yasa ake ba, je ka malaman sunna na garinku sun san wannan abu bid'a ce ko sunna. Ka je ka tambaya. Ai kawai muna bubbugan ɓangarorin ne ka gano ga abin da annabi ya ce, ga sa'ad da ga yayin da ga inda. To ya dace? Ai suna nan umur ukhra, ai waɗansu abubuwan daban, sai ka dinga jeranto su ƙarƙashin iya waɗanda muka kawo ɗin nan, sai ka ƙara akan abin da ake a garinku. Yanzu ba nan muka samu nan garin an je an samu ana ta waɗansu gine-gine ba a makabarta
Shuka bishiya.
da shuka bishiyoyi. Mun gane wannan da kyau ko?
Wannan yayin signboard ake a makabartan Gombe, malam.
Yanzu ka ga yayin signboard malam ya ce ake a makabartan Gombe. Ta ko ta ina?
Za ka ɗauka rana ɗaya aka yi shi. Malam, sai a rubuta August, wani July.
Ka gani sunayen gumaka, kaga an ce masa ya rasu kaza kaza August 20 kaza. Sunan gumaka ne a makabarta akan kabarinka? Sunayen wasu gumaka ko taurari. Jama'a, ko mun fahimci wannan da kyau? Ya kamata mu dawo taitayi mu. Wallahi rashin karantar da suna bala'i ne. Bin al'adu bala'i ne. Matuƙar al'adun nan sun saba wa koyarwar annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kawai al'adan da aka yi sauƙi a kan tafa shine wanda musulunci bai magana a kayi ba, kuma bai zamo ya saba koyarwar addini ba. Wannan kawai shine mai sauƙi. Shi yasa wata ta hilaci mijinta ai take cewa ayyewa ne yanzu Allah, yanzu idan na mutu ba sai ka yi aure ko? Ce i. Ce to da Allah ka taimake ni mana daidai da ɗan ruwan da ake yayyafawa akan kabarin nan, ka bari sai ya bushe ka yi auren mana, amma ina mutuwa na san za ka yi. Ce na miki alƙawari ba zan yi wannan ba. Kullum ya je kan kabarinta sai ya samu ruwa ɗanye sharaf. Tunda ya yi alƙawari. Ya ga yau kabarin nan yaushe zai bushe, ya zauna ya yi tunani, ya yi tunani, ya ce ka yau zai kwana makabarta. Kuma in an zo sai ga ruwan sharkaf. Shi ne ya raba sai ya samu wani guri, sai ya samu wani kago ya ɓuya.
Ashe akwai wani ɗan uwanta da ta yi alkawari ayyewa ne shi kuma. Allah ka je ka dinga jika kabarin yar uwa sa kuma. Shi ya ɗauka wasiyan a dinga jika makabarta kabarinta don ta samu rahama daga ciki. Kaga duk bid'a ta auri bid'a kenan, sai aka zamo an ɓata. Da ya raba ya gan shi ya ce to Allah ya kama ka. Da aka kawai makabari yau zai bushe, wallah ba za ka zuba ba. Sai da ya tsaya rana ta faɗi kabari ya bushe, je ɗauro auren. Dama iya alkawarin da yake. To kaga irin waɗannan duk bidi'o'i suna shigowa cikin irin waɗannan saboda me? Kaucewa koyarwar Annabi Muhammad ne sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Ko jama'a mun fahimci wannan da kyau? Na. Wannan shine a takaicen takaitawa, kuma gurin da za mu tsaya kenan. Amma muna da bakon malami da za mu ba shi minti 2 ya gaisa da jama'a. Sannan kuma muna maraba da shi Malam Ikrima, wanda kowa ya san Malam Dr. Abdallah Gadon Kaya, ya san tare da shi suke kaiwa da komowa duk gwagwarmayar da'awa da kaiwa da komowa malam tare suke yi. Alhamdulillahi rabbil alamin. Suna tare da manya-manyan malamanmu na sunna a can Kano, su Malam Abdulwahab da sauransu. Alhamdulillah. Ya wakilci ma malam ne a garin nan zuwa wani ɗaurin aure, to muka haɗu da shi a ɗazu, na ce masa to ya kamata dai ya kawo mana ziyara a zuwa ɗan gaisa haka. Malam Ikrima, ita tafaddal maskuran mashkuran ma'ajur.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله، وبعد. Yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna gode wa Allah subhanahu wa ta'ala da ya bani ikon kasancewa tare da ku a wannan karatu da malam ke gabatarwa a daidai wannan lokaci a wannan masallaci mai albarka. Ina farin cikin saduwa da fuskokinku tare da cewa dai dama da yawa daga ciki an san juna insha Allah. Amma dai kamar yadda malaman suke faɗa, kullum sabunta zumunci yana da matuƙar muhimmanci, domin da wannan ne soyayya ta addinin musulunci za ta ɗore. Muna godiya ga malamanmu da wannan hidima da suke mana, wacce babu irinta a cikin rayuwa ta musulmi. Babu hidima da za a yi maka, a yi maka gata irin a zo a zauna a baka ilimi wanda za ka bi Allah da shi, ka bauta wa Allah daidai bisa koyarwar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Wannan shine abin da ake kira free education na zahiri, ba na siyasa da ake yaudarar mutane da shi ba. Wallahi wannan gatan da suke mana, ba mu da abin da za mu musu illa mu musu addu'a, Allah ya musu sakayya da aljannar Firdaus. Abu na biyu, kamar yadda malam ya faɗa, a cikin minti 2 zan gaisa da ku. To ina son ja hankalin ƴan uwa akan dambarwar da take ta faruwa ta yaƙi da addini a wannan ƙasa ta mu ta Najeriya. Ya kamata mu dage ko da da addu'a ne. Amma ba shakka muna fuskantar ƙalubale mai yawa, domin duk abin da yake faruwa ɗin nan mafi yawa ana yi ne don a yaƙi addinin musulunci, a karya addinin musulunci da musulmi. Domin an duba a tarihi a baya, abubuwa irin waɗannan yadda suka kai hika ɗin nan ba su faru ba a wasu lokuta wanda ba a buƙatar hakan ya faru. Amma a daidai wannan lokacin, saboda makida irin ta faɗa da addini da wasu mutane suka sa a gaba, kuma musamman wanda suke kiran kansu musulmi, su suka fi azazzala wuta kar ƙasar nan ta zauna lafiya. Me yasa? Saboda na farko dai musulmi yana mulki, na biyu kuma ba a so duk wani abu na addini ya tasiri a bayan ƙasa. Yahudawa sun riga sun biya su, sun sa su wannan aiki, sun sa hannu sun karɓa, sun yadda za su gudanar da shi. To ana ta kaiwa da kawowa kamar yadda kuka sani, A Kano dangane da abubuwa da suka shafi abubuwan da shi wannan maɓarnaci yake ta aiwatarwa a Kano, wanda ba su da daɗin faɗa, ba su da daɗin ji. Wasu ku sun ji me ake faɗa, wasu ku ba su ji ba. Amma wallahi abin da ake faɗa, ni dai a rayuwata ta ɗan wannan shekarun da na yi, alhamdulillah, wallahi ban taɓa jin abin da ake faɗa wanda yake ɓarna ne, wanda zai tayarwa da musulmi hankali, ya sa shi a cikin wani hali irin abin da Abdul Jabbar ke faɗa yanzu ba. Abin ba zai faɗu ba, 'yan uwana. Ɓarnar ta yi yawa. A baya ana ta abubuwa wanda kawai za ka ce ito ƙarya ake wa annabi, ƙarya ake wa annabi, a ce a annabi ma yayi kaza, ai annabi ma yayi kaza. Misali, lokacin duk da ake tarurruka na 'yan bid'a wanda suke kamar irin maulidi ko wani abu na taron sa haka, wannan abubuwa ne za a ta kawo mawdu'an hadisai ana dangana wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To yanzu sai aka zo da abin da ba ma wato ba maganar ma a'a ya wuce ka ce wato abu ne wato munkar mutlaqan ake faɗarsa, domin a ɗauko wani fasadi fasadi ya ɗan uwa a ce ana danganta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam abin da da sahabbai ma ana ta faɗa kan dan me ake danganta musu wannan. Amma yanzu abin ya kai har kan annabi sallallahu alaihi wasallam, akwai wani abu na fasadi a jefa wa annabi shi wai da sunan addini. To wannan makida ce Yahudawa suna bi kurfa kurfa, hanya hanya, ya za su yi su kashe addinin nan, ya za a yi su durkusar da addinin nan. Suna amfani da dukiyar da Allah ya ba su, suna amfani da ƙarfin makamai da Allah ya ba su, suna amfani da ƙarfin mulki da Allah ya ba su. To sai aka samu gurɓatattun musulmi, su kuma suna neman duniya. Duk wata wace hanya ne suna so su samu duniya. Abin da suke nema na ɗaukaka a rayuwarsu, abin da ya shafi duniya. To wannan abubuwa suna ta faruwa, kuna jin labarin ƙoƙarin da malamanmu suke ta yi na ciki da na waje. In na ce na ciki da na waje, ina faɗar waɗanda suke cikin Kano da waɗanda suke wajen Kano. Malam bai bari ba, malamai na Bauchi ba su bari ba, malamai na Kaduna ba su bari ba, malamai na Yola ba su bari ba, ba wanda baya ƙoƙari ina wayar da mutane akan wannan al'amari don a gane inda aka dosa. To an ji na farko dai, kun ga yanzu yanzu nan malam ina ta karantar da mu cewa duk abin da bai dace da sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba, to wani abu ne wanda yake abin jefarwa kamar yadda hadisi ya tabbata. Domin wannan abin ba za ka iya kiransa addini ba. To malamanmu ba za su iya ɗaukan mataki na kai tsaye ba, dole sai sun yi la'akari da to me Allah ya ce idan abubuwa irin wannan sun faru, domin kar su zarme su ma su ba abin da ba Allah ne ya ce a yi ba. Kamar yadda Allah subhanahu wa ta'ala yake faɗa a cikin suratul Nisa, ya ayyuhal ladina amanu atiiu Allah wa atiiu rasula wa ulul amri minkum. Sai suka haɗe gaba ɗaya, to shikenan yanzu tunda wannan abu yana faruwa, me Allah ya ce a yi, me ya sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ta nuna a yi? Sannan kuma za a yi wa shugabanni biyayya? Eh, za a yi musu, tunda Allah ya ba da umarni. To a gaba sai Allah ya ba mu labari, fa in tanaza'tum fi shay'in farudduhu ila Allah wa rasul. To sai malamai suka ce to shikenan, bari a yi wa Allah biyayya, a yi wa manzon Allah biyayya, a bi umarnin shugabanni idan sun yi me, idan sun tsaya akan abin da Allah da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa. To tunda wannan jayayya ta kawo, to shikenan bari a gani me Allah ya ce, me manzon Allah ya ce. Sai suka ce a kirawo wannan mutum a titsiye shi ya kare abin da ake faɗa da hujja ta ilimi. Gwamnati ta ansa za ta yi. Aka rufe masallacinsa a matakin farko, aka hana shi huɗuba, aka hana shi dukkan wasu wa'azuzzuka da karatu da yake cewa yana yi. Aka ce za a sa rana da za a kirawo shi a zauna a titsiye shi don ya faɗi abin da zai kare abubuwan da ya faɗa akan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da sahabbai. Abin mamaki, abin mamaki. To hatsarin shine su a ɓangaren malamai suna ta ƙoƙari su bi abin da shari'a ta zo da shi a addinance, kar a samu wani abu wanda zai fita daga hurumi na addinin musulunci.
A daidai wannan lokacin ita kuma gwamnati tana ta ƙoƙarin ya za a yi ta kuma ta bi wata hanya ta makida a kashe abin ba ta hanyar da malamai za su faɗaka da shi ba. Aka yi ta yaudarar malamai ana nuna ai za a yi, za a yi, za a yi. Babu lokaci, malam ya ce minti 2 aka bani, ku yi haƙuri. Har dai aka zo aka kai jallin da su gwamnatin suka zo, a taƙaice kenan nake ba ku, suka ce ba za a yi ba. To hatsarin shine su wanda suke cikin gwamnati suna ɗaukan kansu kamar ba musulmi ba. Yanzu yadda malamai suka yi wannan ayar biyayya, fa in tanaza'tum farudduhu ila Allahi war rasul. To amma Allah ya faɗi wani abu a can a baya, dama cewa ya ayyuhal ladzina amanu. Kaga masu imani yake kira. Su yi me? Idan wani abu ya zo na matsalar addini, to su koma ga waɗannan abubuwan da aka faɗa. Kar su yi gaban kansu, kar su yi son zuciyarsu. Amma a nan gaba kuma sai Allah ya ce in kuntum tu'minuna billahi wal yawmil akhir. To nan akwai tsoro. Can Allah ya kira da musulmi ko da muminai, da muminai ga abin da za su yi. To yanzu an ce in ka yi imani da Allah da me? Da ranar lahira. Kenan yanzu Allah ya sa ma sharadi. In yin wancan abun, in bin wancan hanyar, kenan warware me wancan imanin da ya kira ka da shi da farko. To kuma Allah ya rufe ya ce to wannan abun da aka ce ka yi ɗin, kamar yadda nake faɗa, su gwamnati sai suke ɗauka a to ai su suna da wata hanya ta siyasa, ta dabara, ta yaudara da za su guje wannan abun ba tare da malamai sun faɗaka ba. Ai ba abin da zai koyi ga malamai tun da su Ƙur'ani suke riko da shi da hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To aka zo aka ce ba za a yi ba, mun sauƙi. Ba wani dalili da har yanzu aka ba malamai. Kuma duk wani abu da malamai za su yi na biyayya ga shugabanni, wallahi sun yi, mu shaida ne tunda muna tare da su. Ku bari a yi kaza, ku bari a yi kaza, ku yi je wuri kaza ku ga wani, ku je wuri kaza ku tattauna da wani. Wallahi ba wanda ba a yi ba. Daki daki duk wani abu da ake so malaman Kano su yi dan a zo a yi muƙabalar da wannan mutum, wallahi sun yi biyayya ga shugabanni sun yi. Allah ya saka musu da alkhairi. Allah ya ce da zalika khairun wa ahsanu ta'wila. Idan mun yi abin da Allah ya faɗa, to wannan tawili shine mafi alkhairin tawili, mafi kyawu da za mu je wa Allah da shi ranar alkiyama, mu kare kanmu akan abin da muka yi. To yanzu dai a taƙaice in faɗa muku halin da ake ciki, gwamnati tana nema ta haifar da abin da zai bayu zuwa tarzoma da tashin hankali. Ba haka mutanen Kano suke so ba. Wallahi mutanen Kano mutane ne masu biyayya ga gwamnati, masu biyayya ga shugabanni, masu biyayya da son zaman lafiya. Ba don haka ba yanzu abubuwan da ake ta yi a ƙasar nan, abubuwan da ake ta yi a ƙasar nan, a kudancin ƙasar nan, a je a farma musulmi haka kurum ba su yi wa kowa komai ba, a kashe su, a ƙona su, a ƙona dukiyoyinsu. Idan Kano ba ana son zaman lafiya ba, ya kamata a ce Kano har yanzu ba abin da ya faru. Amma ake ta bin shugabanni, malamai suke ta kira a shiga a hau mumbarin huɗubar juma'a a kira mutane ku zauna lafiya. Zaman lafiya bai dace da addini ba. Addini ɗan zaman lafiya ne. Kar a tada hankali, kar a yi kaza, kar a yi kaza. Wannan wani nauyi ne da malamai Allah ya ɗora musu, dole su sauke shi. To amma yanzu gwamnatin da kanta ita ce take so ta haifar da rashin zaman lafiya a Kano, domin abubuwan da shi wannan mutumin ya zo yi ba abubuwa ne wanda musulmi zai ba su ya da Allah lafiya ba. Wallahi hakki ne akan kowa sai ya kare wannan abun, wannan barnar da aka zo da ita akan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da sahabbansa, sai ka kare ta, wallahi za ka zauna lafiya. Ranar alkiyama ka je gaban Allah. Hakki ne akan kowa. Shi sa tun farko nace koda da addu'a ne. Kana Gombe baka samu damar zuwa Kano ba, kai ta addu'a Allah ya karya wannan bawan Allah, Allah ya fi ƙarfinsa, Allah Ubangiji ya karya dukkan aƙidu munana da yake so ya yaɗa a tsakanin al'umma. Ɗazu ɗazun nan nake ji malam yana magana kan cewa jahannama ko ba taya. To wannan wasu kalmomi ne wanda ya yanzu ko a wannan satin da ya gabata, satin da ya gabata, ba wannan da ya wuce.
Ba. Mun ji yaransa suna irin wannan magana cewa ai malam ya fi ƙarfin kowa, kuma su ba za su bar malam ba, ko jahannama zai kai su. To kaga a nan ne nake cewa da ku, Allah ya saka malaman da alkhairi. Yanzu me ya jawo irin wannan kalmomi ta ƙalidanci irin wannan, me ya jawo shi? Jahilci. Jahilci. Tunda in sun je sun taru ba ilimi yake ba su ba, dama shi ma bai da shi. Dama bai da shi. Gidansa dama ba a yin karatu. Ba gidan karatu ba ne. Saboda haka bai da shi. Magana ce ta kawai ita tunzura su, yana a share a share, ya zagi wanda ya ga dama, ya kunduma ashar, su kuma su yi kabbara, a yi ihu, shi kenan. Kaga wannan ta'addanci ne. To saboda haka yanzu dai halin da ake ciki a Kano kenan, gwamnati ta hana a yi muƙabala yanzu. Malamai suna nan suna shirin matakin da za su ɗauka na gaba dangane da abin da yake faruwa akan wannan ɓarna da Abdul Jabbar yake haifarwa. Kuma muna roƙon ku, ku ‘yan uwa musulmi na garin Gombe da sauran jihohi ma na musulmi, a taya malamai da addu'a. Ba malaman Kano ne kaɗai suke ta wannan ƙoƙari ba. Malamai da yawa sanda aka ce za a yi muƙabalar nan sun bar garuruwan sun tafi Kano. Saboda kamar da na faɗa, ai dama hakki ne akan kowane musulmi na gari. To a yi addu'a Allah Ubangiji ya karya wannan bawan Allah da gwamnatin ita ma da take ƙoƙarin goyon bayansa saboda buƙata ta siyasa. Saboda ya yi wata magana a baya da yake shi gwamnan na Kano ba shi da focus na siyasa ba. Yau meye Abdul Jabbar, meye mutanensa? Da zai tsorata ku da cewa wai sanda abin ya faru farkonsa yana cewa da magoya bayansa, to kowa ya je ya karkaɗe ƙuri'arsa, kowa ya je ya karkaɗe katin zaɓensa, idan lokacin zaɓe ya yi za mu fito, za mu yi yaƙi, za mu kafa gwamnatin da za ta yi mana adalci. Abdul Jabbar ba shi da ƙarfin da zai faɗi wannan magana. Amma saboda gwamnatin ba ta da focus, ba ta da wata manufa mai kyau, sai take tsorata da wannan abin da ya faɗa. Mutum nawa ne Abdul Jabbar zai iya sawa su zaɓe su kada wani? To ‘yan uwa, halin da muke ciki kenan a Kano. Malamai suna yin iya bakin ƙoƙarinsu domin Allah, mu taya su da addu'a. Amma duk abin da ya faru a Kano, to da Allah abu abin a hankali, a yi bincike, kar a tuhumi malamai da gaggawa, a ce malamai ko sun haifar da rashin zaman lafiya ko sun haifar da tarzoma. Saboda a ƙarshe dai abin da ake so, dama shi ma abin da yake nema kenan, ya za a yi a yi tashin hankali. Shi kenan abin da ya sani. Mutumin da yake shiga masallaci da takobi, ya ɗaga ya zagi malamin da ya ga dama, su ma su ɗaga makamai. Wallahi bidiyon da gara 'yan siyasa masu yawo irin kamfen ɗin nan da 'yan banga a cikin masallaci, in aka nuna ma wani bidiyo nasa da yake ɗaga makami ina ashar, su ma su ɗaga makami ana zage-zage ana cewa sai dai a mutu. Za ka yi mamaki ka ce wannan kuwa a cikin masallacin Allah, anya kuwa? To amma wannan duk ba zai tsorata kowa ba. Ba wanda zai tsorata wallahi a cikin mu, ba wanda zai tsorata akan wannan hakkin. Mun yadda dama rayuwar ta mece ce? Ta addini ce ai. To dama ga me ya kamata ta koma? Zuwa addini. Za mu yi farin ciki idan Allah ya ba mu shahada ta irin wannan hanyar. Dan ba shakka in gwamnati ce ta buɗe masallacinsa, ta amince masa ya ci gaba da huɗuba, ya ci gaba da karantarwa, to zancen a zauna lafiya da shi bai taso ba. Babu. Saboda haka muna roƙonku ku taimaka malamai da addu'a, a taimaka a wayar da mutanen da ba su gane ba halin da ake ciki don su gane cewa wannan abubuwa ga yadda suke. Mutumin nan na gaya muku, wallahi tallahi abubuwan da yake faɗa ne ba zan iya faɗa ba. Wallahi ɓarnar ta yi kai jallin da ba za ka iya faɗa ba wallahi. Da sai in farfaɗa muku ga abin da ya ce, ga abin da ya ce. Yawa ana ji, ba zai faɗi wallahi.
Wanda baya bin social.
Yawa, to don haka muna roƙon Allah, Allah ya mana maganinsa, Allah ya karya shi da duk masu goyon bayansa na ciki da na waje. Malamanmu kuma da suke ta ƙoƙari, Ubangiji Allah ya ba su goyon baya, Allah ya musu jagora, Allah ya ƙarfafe su. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.
Jazakumullahu khairan. Allah ya saka da alkhairi. Mun ji bayanai dangane da abin da Malam Ikrima ya faɗa. Wannan Sanannen abu ne ai ga shi na a social media, kullum ana ji kuma kullum ana ganin abin da yake kaiwa ya komo. Daman duk abin da ya zo a rayuwa ba a yadda mu yi gaban kanmu ba. Waɗanda suke da madafun iko a hannunsu su ake na baharwa. Kuma babu wata matsala a rayuwa da ta taso a tarihance wanda za ka kalla ka ga cewa lallai ta nemi zamowa barazana wa al'umman Najeriya face malaman sunna ne suke buce wutarta. Wallahi ran da aka fusata malaman nan suka ce sun cire hannu game da waɗanda suke controlling ɗinsu. Kowa yana da zuciya, birki ake masa. Yau aka ce an dakatar da wannan birkin, da yawa wasu za su zo a harzike ce za a yi kaza, sai a ce wa ya sa ka? Ko ka mutu Allah ba zai tambaye ka game da wannan ba, domin haƙƙin ba naka ba ne, na hukuma ne. Sai ka ji mutum ya yi sanyi, hankalin shi ya kwanta. Amma duk lokacin da ya zama an bar abin, malamai suka ce shikenan, tunda mun yi kira mun ga ba a amsa ba, to shikenan mu ba za mu iya tare jama'a bisa ga abin da kowa fusata a kai ba. Me zai haifar? Eh? Ka gaya mana wani abin da ya taso a Najeriya wanda waɗansu abubuwan har gobe ana cikin bala'insu, wanda ba malaman musulunci, malaman sunna ne suka taso suka bice abin nan ɗin shi ba, ba su suka yi gwagwarmaya don dakatar da shi ba. Ka gaya mu wanne ne? Wani abu ne wanda ya tunkaro wanda malaman sunna ba su nusar da al'umma akan cewa ba daidai ba ne kaza. Ku yi haƙuri, yadda kuke fahimtar abun ba haka ba ne, ga yadda suwa suke yin wannan. Yanzu kana jin tun aika aikan farko na mutumin nan, in ba dan malaman suna cewa a bar abin a dakata, wasu malaman ma in an ga musu su ce ku dakata, ku bari, ai hukuma ana sanar da ita. Iya abin da za su yi kenan kuma sun yi. To ka gaya min in ba malaman da suke controlling ɗinsu ba su yi controlling ba, da yanzu ai ba wannan labarin ake ba, wani abun ake faɗa daban. Amma dai har yanzu ba wanda aka ce ɗauki makami, ba wanda aka ce ya yi kaza, ba wanda aka ce ya yi kaza. Ina fatan mun gane wannan da kyau. Ba al'adarmu ba ne, ba ɗabi'armu ba ne, ba koyarwarmu ba ne, ba koyarwar mai gidanmu ba ne. Sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Li kulli maqamin maqal. Duk abin da mafi haɗarinta shine ba wanda bai ga yaƙin Maitatsine ba. Me ya jawo? Shine barin abin ya haɓaka ya girma. Tun yana ɗan ƙarami a gagara daƙilar da shi, sai a bari sai ya girmaman da kafin a samu yadda za a shawo kan abu, har abin ya yi nisan da ba za a shawo kan shi ba. To maganin bari mene? Kar a fara. Muna roƙon Ubangiji Allah ya sanya hannu cikin kawo ƙarshen wannan fitina da take addaban mutane. Kar ku ɗauka mabiyansa iya Kano ne fa. Wallahi ba iya Kano ba ne. A kowane guri yana da me waɗanda suke kan fatawoyinsa. Akwai a nan Gombe, akwai a ko'ina. Shi yasa na yi magana a satin da ya gabata nake cewa babu wanda yake karatun da Malam Asadus Sunnah yayi. Da na zo ta'aliki na ce ba wanda yake jan ragamar mutane akan ɓata face shi da kanshi ya san wallahi akan ɓata yake. Wallahi babu mutumi da zai kira zai yi iddi'a'in malantaka ya ce shi malami ne yana kiran mutane face sai ya san abin da yake kira a kai ɗin nan wallahi ɓata ne. Sai dai kawai son zuciya da.
Da yake bibiyan shi. Allah ka raba mu da son zuciya. Kun ga wannan sifiku? Kun ga waɗannan mimbaran? Kun ga bari kowa ya busa lasifika? Wallahi ita ce sharrin da ya jawo da yawa daga cikin al'umma suka fada cikin halakar da jama'a. Kowa idan ya ga ya tara mutane sai ga ta ina zai saba waɗansu saboda ya samu shuhura. Khalif tu'raf, ka saba wa tafiyar sauran jama'a don a san ka. Bala'i ke. Haka babu koyarwa nagartacciya kamar ka zo ka karantar da al'umma abinda annabi ya kwanta ya rasu ya bar al'umma a kai. Saba wannan halaka ne, bala'i ne. Dan an zage ka akan koyarwar annabi, to ai ba wanda yake buɗe nashi ya karantar sai wanda yake bin sunna sau da ƙafa. Ka taɓa ji akwai wani littafin mu da muke ɓuya mu karanta shi? Ba wani littafi inda na sunna ne kuma malamin sunna ya rubuta shi face sai kaga an busa lasifika. Inama ma fihi kawai shine qala Allahu, qala rasuluhu, qala sahaba, qala ulama'ul umma. Ko Allah ya ce, annabi ya ce, magabata na gari sun ce, manyan malamai sun ce, shine iya abin da ake karantarwa. Kuma ba taɓa ɓuya aka ce to bari a karantar da kaza ba. A'a, a bayyane ake. Yanzu ba ga lasifika muke ba. In barna ne ma zo mu karanta jama'a haka. Ba waɗanda suke wannan hurriyar kamar malaman sunna. Muna roƙon Allah, Allah ya kawo wa al'ummarmu gaba ɗaya ɗauki daga gurinsa. Ni dai na sani, wallahi ina da yaƙini, na rantse da Allah ba wanda zai taɓa manzon Allah ya ci zarafinsa, ya ci zarafin sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kai ko isgilanci kai, shi yasa aka yi littafi sukutum da guda ga sunaye da tarihin waɗanda suka yi isgilanci kawai wa sunnan manzan Allah, yaya Allah mai da hoton rayuwarsu kafin mutuwarsu. Ide ba ruwana, amma dai kowa ya sani babu wallahi wanda zai taɓa annabi, ya taɓa sunnan annabi, Allah bai mai da shi misali ba. Ni ina da wannan yaƙini, ni ina da yaƙini. Gana wani a ƙasar Indiya ai mubahala aka yi da shi, domin jama'ar ba sa gane muƙabala da mubahala da munazara da muhakama da waye-waye duka ba a gane waɗannan. Shi da ya je shi yana kashi a kan shadda ya mutu, kuma ba abin da yake kasayarwa sai hanjinsa, saboda ya taɓa mai gidan. Kujira. Duk wanda ya ga yana da iko ko yana ganin cewa cinyewa ne zagin manzan Allah, wallahi fitowar rana da faɗuwarsa ikon Ubangiji kaɗai ya ishe shi. Ɗauki cewa ba a yi komai ba, a bashi da Allahn da ya taɓa wa manzan, ballantana kuma sai da al'imam Ibn Taimiyya ya yi littafi su da guda ya raɗa mishi suna Asarimul Maslul ala Shatimin Rasul, takwabi zararriya akan duk wanda ya zagi manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, takwabi gaya wa jini na wuce akan duk wanda ya zagi manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Tunda aka saukar da tabbata ya da ka ƙara jin Abu Lahab ya yi wani abun nagarta. Eh, tunda aka saukar da tabbat ya da Abi Lahabin wata, ka ƙara jin yayi nagarta? Wallahi kar a same ka cikin silkin wanda masu ji cewa Abin da ake taɓa na manzan Allah, aika aikan ka ji wai kai baka ji bakin ciki ba ma akwai tuhumar ka a cikin mu. Muna tuhumar imaninka. Ka ji baka ji komai ba kawai. Akwai tuhuma akan kasancewar kai mu'mini ne ko musulmin kirki ne. Mun kiyaye wannan da kyau ko? Kuma daman ba kamata ya yi a zauna da shi ba, ai. A zaunar da shi. Mun gane wannan da kyau ko? Ba a zauna da shi ba. A zaunar da shi. Mun gane wannan da kyau. Da aka zama da shi a mutum an martaba shi kenan. A zaunar da shi, a titsiye shi kenan. Ya ba da jawabi. Wannan shi ne. Allah ka mana sutura. Wa subhanaka Allahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilayka. Wassalamu alaikum. A taimako da aka samu na yau 17,340.